Wannan shirin na zuwa muku ne tare da goyon bayan abokanai da abokan tarayyar Joyce Meyer Ministries. Yanzu dubi nasosi uku a Misalai Sura 15 aya 18. Mutum mai yawan fushi yakan jawo husuma, amma mai jinkirin fushi yakan kwantar da faɗa. Misalai Sura 16 aya 32. Mai jinkirin fushi ya fi masu iko kyan hali, wanda ya mallaki ruhunsa kuma ya fi wanda ke cikin birni. Ka san me yake ka mallaki ruhunka? Shine duka wannan abin da nake magana a kai, mallakan kai, ba kawai tafiya da duk abin da muke ji ba. Haba mana, bari mu yi gaskiya a daren yau, nawa kake mallakan ruhunka, nawa kake mallakan tunaninka na jiki da yanayin jinka, maganganunka da tunaninka, tunaninka da jinka, kuma nawa ne suke mallakanka? Wannan ne wurin da muke. Wannan shine kamar babban abin da ke gaba akan allo da za mu yi girma a ciki. Kada ka yi tsammanin ka zo nan ba da wani dalili ba, ba ka zo nan kawai don ka ganya nake a zahiri ba. To wataƙila ka yi haka, amma ko menene Allah ya kawo ka ciki, wannan ya yi mani kyau. Ya kamata mu yi shiri domin yaƙin da yake zuwa. Ya kamata mu yi shiri. Littafi mai tsarki ya ce, a ranar da Ubangiji zai komo, mutane za su dinga yin harkokinsu kamar dai babu komai, kamar yadda zai zama. Sai a take kamar ɓarawo cikin dare, Kristi zai zo, kuma zai zama akwai kuka da cizon hakora. Ba mu so mu dinga watsi da abubuwa. Ba zan iya zama cikakke ba sa'an da Yesu zai komo, amma zan gaya muku me, ina so in kasance a gaba da inda nake a yanzu haka. Ban tsammani zai dami Allah ko muna cikakke ko babu ba, ya riga ya san me yake da shi sa'an da ya same mu. Amma zan gaya maku wani abu, Allah yana so ya ga muna ƙoƙarin yi, kuma yana so ya ga mun yi himma akan girma a cikinsa da yin abubuwa ta hanyar Allah. Yesu ya ba mu sabon rai, kuma ya ce ku tuɓe tsohon mutum ku yafa sabon mutum. Kuma za ka iya yi, amma sai ka bukaci ka yi, amma sai ka bukaci ka yi shi ƙwarai, sai ka bukaci ka biya farashin sosai ƙwarai. Misalai Sura 22, aya 24 zuwa 25 har ya ce, kuma ba za ka tafi da mutum mai hasala ba, domin kar ka koyi al'amuransu. Don haka wannan abu mai kyau ne sosai. Akwai mutane masu fushi da yawa a duniyan nan yau. Yanzu, wasu mutane sun kasance da fushi na dogon lokaci da har ma ba su san suna fushi kuma ba, sun zama masu ɓacin rai, masu raini, masu aibu, masu kama laifi. Masu fushi da yawa suna haushi. Wannan ne tushen jin haushinsu, ba duka ba, amma waɗansu mutane suna da duka waɗannan matsalolin da ba su kau da su ba a rayuwarsu. Ka san tsawon lokacin da nake fushi cewa ubana ya lalata da ni? Kuma ban dinga yawo ko ina. Da sanina ina ta yin fushi akan wannan ba. Amma koyaushe ka kasance da wani abin da aka ɗauke maka da ya kamata kana da shi. Idan baka da uba, idan baka da uwa kuma, ko kuma inda daga cikin iyayenka 'yan giya ne, ko kuma kana da damuwa, kuma an cuce ka a wani abu, akwai wani ɓangare naka da zai ce wannan bai daidai ba. Kuma na yi tunani irin na duniya na dogon lokaci. Na yi fushi da kangarewa da taurin kai, cewa babu wanda zai tutura ni, babu wanda zai gaya mani abin da zan yi. Kuma ina ƙoƙarin in zama Kirista a haka, ina ƙaunar Allah. Amma ban yi ƙwazo haka da Allah har in ce ina so in yi ta hanyar ka ba. Kuma ina tsammani watakila idan akwai wani amfani da zan yi fatan in zama ga jikin Yesu, yana cikin taimaka ma masu bi su girma su ɓallaga ne. Lokaci ya yi na jefar da ƙunshin na hana yara kazantawa.
Jarirai za su yadda suke ji, amma bai yi kyau da mutum mai shekaru 40 ba. Abu mai kyau ne da muka sami lokaci mai daɗi da Allah kafin in fara wannan. Har Littafi Mai Tsarki ce a Ibraniyawa Sura 12 cewa mu kuma lura da hankali, kada wani tushen ɗaci ya tsiro har ya wahalce ku. Don haka bari mu taimaki juna. Lokacin da wani yana gaya maka labarinsu mara daɗi yadda suke fushi, ka ƙarfafa su, su kau da shi su bar ma Allah. Ka gaya masu wani abun ɓata lokaci ne zai zama, ka dai ƙarfafa mutane. Na san bai daidai ba kuma na gane me yasa kake ji yadda kake ji, amma ka san za mu iya yin addu'a tare, mika wani ma Allah, ko za ka iya yadda ka miƙa shi ga Allah, ka bar Allah ya zama Allah. Ka gani, Allah baya son abin da ya faru da ni sa'an da nake karama, kuma ba ni kaɗai ba ne ba na son shi. Shi ma baya so, kuma lalle ya ba shi haushi. Yanzu Allah ba mai fushi ba ne, amma zai iya yayi fushi. Kuma yana fushi da rashin gaskiya, amma ya san yadda zai yi faɗa ta hanyar da ya dace. Sai mu koyi yadda za mu yi faɗa kamar Krista. Bari mu duba Markus Sura 3. Ya sake shiga majami'a. A nan fa akwai wani mutum wanda yake da shanyayyen hannu a sakamakon hatsari ko cuta. Ka san Farisawan? Kuma lallai sun sa shi ya yi fushi. Kuma Farisawan sun ba Yesu haushi sosai. Fushi ne na adalci, ba fushi na mara kyau ba. Akwai fushin da ba shi da kyau, amma kuma akwai fushin da na adalci ne. Sai Farisawa suka zuba ma Yesu ido kusa su gani ko za ya warkar da shi bisa ranar Asabaci, domin su sami laifin da za su tuhume shi da shi a hukunce. Ya ce wa mutumin nan mai shanyayyen hannu, wannan ya koma ga abin da muke wa'azi a daren jiya, Yesu ya san cewa yana dab da ɓata masu rai, kuma ina tsammani ya shirya ne domin ya yi shi da nufi. Sai ya ce wa mutumin nan mai shanyayyen hannu, ka tashi ka zo ka tsaya a nan. Bai yi shi ma a kaɗaice ba, ya ce ka zo nan ka tsaya tsakiyar nan. Ina ƙauna wannan. Haba mana, ka fito daga nan kawai. Idan za mu yi wannan, bari mu nuna wa kurame mutanen nan. Da Yesu baya so ya tada hankalinsu, da ya ja mutanen zuwa gefe kawai kada ya ba wa Farisawan haushi ba. Amma ba zai bari su malƙe shi ba. Aya 4 ya ce masu kuma ya halatta a kan ran Asabaci a yi nagarta ko kuwa a yi ɓarna, a ceci rai ko kuwa a yi kisa. Amma suka yi shiru. Sa'an da ya dudube su da fushi da ɓacin rai, kowa ya ce Yesu ya yi fushi. Ya fusata saboda taurin zuciyarsu. Yanzu kuma ina fatan za ka sa wannan ya tsalle tare da ni. Sai mai Yesu ya yi a gaba? Sai ya ce wa mutumin, miƙo hannunka. Ya miƙa hannun shi, hannunsa gaba ɗaya ya komo lafiyayye yanzu. Idan za mu gane wannan a dare yau, za mu koyi yadda za mu yi faɗa kamar yadda Allah zai yi faɗa. Waɗannan mutane sun sa shi ya yi fushi, kuma maimakon ya juye daga aikin da Allah ya ba shi, ya yi ta yi musu da Farisawa, yana ƙoƙari ya ja ra'ayinsu cewa ba su yi daidai ba. Amsar Yesu ga fushin da ya ji shine ya warkar da mutum mara lafiya. Haba mana, za mu yi sanda a kanka, amma za ka gane. Hanya kaɗai na yin faɗa kamar Krista, hanya kaɗai na yin faɗa kamar Allah, shi ne mu rinjaye mugunta da nagarta. Tun daga farkon zamani muna cikin yin yaƙi ne. Duniya ta yi ta yin yaƙi tsakanin mugunta da nagarta. Kullum ya zama abin gaba, ya fara daga gonan nan kuma bai daina ba, amma yana ƙaruwa a yau musamman.
Ma a ƙasan yamma yanzu yawanci waɗannan abubuwan, ina nufin sauran sashe na duniya, sun kasance babu kyau sosai na tsawon lokaci da har ma ba za mu iya tsammani ba. Kuma muna matuƙan bukatan komowar tarbiyya. Amma a wannan lokaci mu da muke wakiltan Allah wanda yake kiran hasken duniya, ya kamata mu saka kai sosai, kamar yadda ba mu taɓa yi ba, mu wakilce Yesu, mu zama kamar Kristi cikin halayenmu, kuma mu koyi faɗa yadda Allah zai faɗa. Wannan shine kada ka rama mugunta da mugunta. Kada ka rama fushi da fushi. Amma idan wani ya yi maka laifi, ka je ka taimaki wani daban. Yanzu wannan asiri ne na ruhaniya, kuma mutane da yawa ba su fahimce shi ba. Kuma ba su fahimce shi kawai, amma ina tsammani za ka fahimta, kuma ina fatan dukan mutane da suke kallo a talabijin za su fahimta. Idan za ka koyi yadda za ka yi faɗa kamar wannan, za ka yi nasara a kowane lokaci. Kuma na sani cewa wasunku ka san idan ina faɗi waɗannan abubuwa zan ga a fuska wasu mutane. Dukan saƙona yana kusan kamar baka ƙyama saboda kana tunanin kawai, "Kada ma ki yi ƙoƙari ki gaya mani cewa ya kamata in je gida in kirki ma wannan wawan." Saurara, ban ce kana buƙatar mutane su zage ka ba. Ina tsammani akwai lokutan da muna buƙatar mu yi abin da zan so in ce ɗakilallen fushi. Kuma wannan shine irin abubuwan da idan wani bai yi maka daidai ba kuma ka san domin su ya kamata ka fuskance su, ka yi addu'a a kai, ka roki Allah ya taimake ka, kuma ka je ba a cikin tsawa da ƙurari da fushi ba, kuma da hankali za ka iya gaya masu, "Kana wulaƙanta ni, kana raina ni, ba shi da kyau, kuma ba na niyan in kasance haka." Kuma in gaya maka wannan, wani lokacin faɗan kaɗan yana da tasiri sosai. Yawan kalmomi na nufin ba wanda yana tuna komai. Yaro, wannan ya yi kyau. Ka san ban yi abubuwa daidai ba a shekaru da yawa na farkon aurenmu. Ina ta fushi. Ka san mutanen da suna da zurfin fushi a ƙasashen ciki ba ka yin hali mai kyau kawai. Kuma Dave mutum ne mai matuƙar haƙuri da jurewa, mutum mai tsoron Allah, kuma ba shi da niyyar kada ya gani abu har bai ga ga ƙarshensa ba. Amma ba zan taɓa manta ba, wani rana muna ɗakin baya na gida na farko da muka mallaka. Kuma muna da wurin ajiye kaya mai madubi a jikinsa, kamar cupboard mai ƙofa biyu, kuma duka a rufe da madubi. Kuma yana tsaye a ɓangarensa na gaba. Ni kuma irin a baya a nan, sai ya juyo ya kalle ni sai ya ce, "Kin san me? Idan zan dogara akan hali da kike yi mani domin in gane ko ni wani irin mutum ne, zan kasance mara kyau." Sai ce, "Idan wannan ya ci gaba, ina nuna maki ki sani yanzun nan ban san me zan ƙarasa da yi ba." Bai sake ce komai ba. Bai yi fushi ba, bai yi tsawa ba, bai yi ihu ba. Amma lokaci ne. Lokaci na Allah ne ya yi domin ya fuskance ni. Yanzu wani ya ji abin da na faɗa? Ka san za ka je ko ina ba idan wani yana maka ihu kana kamar, "Ba za ka yi mani wannan ba, kana kuma bari in gaya maka akan, kuma bari in gaya maka akan." Kuma sai yaran sun shigo ɗakin suna sai bayan kamar awa ɗaya na wannan ba kuma san abin da kuke faɗa kai ba. Abin da kuka sani kawai shine kuna fushi. Haba mana, za ka biya kuɗi a gadon likitan mahaukata. Kuma ka shigo nan kyauta aka ce maka kai bayaswa na ƙauna kawai. Ina cetonka daga yawan damuwa.
Wani yana fahimtar abin da nake faɗa? Na san abin da nake magana a kai. Allah ya bayyana da godiya mani wancan asirin a cikin magana, kuma zan iya nuna maka shi a cikin nasosi guda 10. Idan amsa mai kyau na mayar da martani ga wulaƙanci zuwa cin zarafinka shine ka yi addu'a, ka albarkaci, ka kuma yi kirki domin ka rinjayi mugunta. Asiri ne wanda Shaiɗan ba zai fahimta ba. Miyagun mutane ba za su fahimta ba, sai mai ba da gaskiya ga Yesu Kristi kaɗai ne zai fahimce shi, shi ne hanya kaɗai da Kristi zai yi faɗa ya kuma ci nasara a yakinsu. Yanzu na san wannan na yi ma jikinka ƙyama, kuma na gane, saboda muna matuƙar fushi. Na yi kama da mai fushi? Kuma idan kana kuma Allah na cewa haka ko? Haba mana, haka ko? Wani ya taɓa yin aiki? Akwai wani a cikin ginin nan da yana shirye ya gwada shirin Allah? Yanzu zai yi ma jikinka wuya saboda ba za ka sami sakamako na nan take ba. Bari in gaya maka asirin da na gano. Wani lokaci sai ka yi abin da ya dace na dogon lokaci kafin ka samu sakamako mai kyau. Don idan kana ƙoƙari ka gwada wannan sau ɗaya kawai don ka ga yana aiki, ka san ba wani laya na yin tsafi nake baka a daren yau ba, ka gane? Wani ya wulaƙanta ka sai ka je ka taimake wata tsohuwar mata akan titi sai dukan damuwanka su kau, ba wannan nake magana akai ba. Ina magana ne akan hali na rayuwa a nan. Ina magana ne akan shaiɗan ka mori rayuwa na da yawa ba za ka ƙara samun shi ba. Ina nufin saurara da zarar muna yarda da tsarin magabci zai sa mu yi fushi sau 50 a sati. Muna ɓata rai saboda wani ya hana muna hanya sa'an da muna tuƙi. Ba ni da sauran lokacin wannan kuma idan ina jiran wurin fakin kuma wani dolo ya zo ya yi kawai zan yi. Albarkace ka. Da fatan ka ji daɗin hakan. Wannan bai daidai ba da suka yi haka, kuma ba zan yarda da wannan ba, zan kore su. To, sai mun sake ganin juna sa'an da na sake zuwa bayan wasu shekaru sai mu sake yi magana a kai kuma. Ya rage maka. Ka san ina da gaskiya. Kullum akwai wani a waje can da zai ɓata maka rai. Ɓata rai a kansu ba zai sa su kauce ba. Allah yana amfani da su. Ga dukkan saninka Allah ya shirya wannan mutum ya samu wannan wurin fakin. Kawai domin ya zaƙulo daga cikinka wannan abin da yake so ya zaƙulo. Don da fata a ƙarshe za ka gan shi ka kuma kula da shi. Saboda in yana cikinka zai fito. Roma Sura 15:17. Kada ku saka wa kowane mutum mugunta da mugunta. Ku yi tattalin al'amura na gaskiya da dacewa da girma. Burin kada ku yi kuskure a gaban dukan mutane. Idan ya yiwu ku zama lafiya da dukan mutane gwargwadon karfinku. Ƙaunatattu, kada ku ɗauka wa kanku fansa, amma ku kauce wa fushi. Gama an rubuta, dukan fansa tawa ce, ni zan yi sakamako, in ji Ubangiji. Ina tsammani muna buƙata a tunashe mu wannan. Amma idan makiyayinka na jin yunwa, ka cishe shi. Idan yana kishi, ka ba shi sha. Gama garin yin haka, za ka tara masa garwashi wuta a kansa.
Gama kada ku rinjayu ga mugunta, amma ku rinjayi mugunta da nagarta. Zabura Sura 37 aya 1 zuwa 8. Aya 1. Kada ka dami kanka saboda mutane masu aika mugunta. Wata rana na karanta wannan nasi, sai wata mata a cikin taro ta yi ihu, "Ni ce wannan yar uwa damuwa." Kada ka damu kanka saboda masu aika mugunta, kada ka ji kishi masu aika rashin adalci. Wannan abin bai daidai ba ko dace da tasirin Allah ba, gama za a shifce su kamar ciyawa, su yi yaushi kamar ɗanyen ganye. Amince, ka jingina, ka dogara da zama da ƙarfin hali cikin Ubangiji, ka yi aikin nagarta. Amince, ka jingina, ka dogara da zama da ƙarfin hali cikin Ubangiji, ka yi aikin nagarta. Ga yadda za ka yi faɗa kamar Krista. Idan akwai mai aikata mugunta da ya yi laifi, kada ka dami kanka, amma maimako ka jingina, ka dogara, ka amince da kuma zama da ƙarfin hali cikin Ubangiji, kuma sa'an da kana amincewa da Allah ka yi nagarta. Ka san idan za ka koya ka gane wannan, shaidan a ƙarshe zai zama da wayo sosai ya je ya dami wani na gefenka. Idan kowane lokaci ya fara sai ka je ka albarkaci wani, me yasa zan damu? I za ka yi dariya sosai sa'an da ka fara yin wannan sosai. Amince, ka jingina, ka dogara, zama da ƙarfin hali cikin Ubangiji, ka yi nagarta. Ka zauna a cikin ƙasan, ka lizince aminci, kuma za a ciyar da ku. Ka faranta zuciyarka cikin Ubangiji, kuma za ya biya maka muradin zuciyarka. Ka san yanzu, har ilau muna magana ne akan idan masu aikata mugunta suna mugunta, ya ya kamata mu yi? Dan ka ba Ubangiji tafarkinka. Ka tutura da sallama kowane kayan damuwanka a kansa. Amince, ka jingina, ka dogara, ka kuma zama da ƙarfin hali kuma a gare shi, shi kuma za ya tabbatar da shi. Ka san abu na farko da za ka yi idan mutum ya wulaƙanta ka shine ka ce, "Allah, wannan yana da zafi, kuma ina jin fushi a kan shi. Amma na san fushina ba zai kau da damuwa ko mutumin ba. Don haka na amince da kai, kuma zan riƙe jarabawa na, zan ci gaba da zama Krista. Zan bar wuta na a kunne, zan ci gaba da aikata nagarta saboda wannan ne abin da ka ajiye ni wa. Kuma zan ɗamka maka tafarkina, zan saka farin ciki na a gare ka, kuma zan gani ka kawo tabbatuwan abin da ba zan taɓa iya yi ba ko a cikin shekaru miliyan." Aya 6, za ya sa gaskiyanka da tsayuwanka da Allah da adalcinka ya bayyana kamar haske, hukuncinka da kirkinka da kuma kamar taskar rana. Ka huta kurum cikin Ubangiji, ka yi shiru, ka jingina a gare shi, ka yi haƙuri kana sauraronsa. Kada ka damu ranka saboda wanda yake albarka a cikin tafarkinsa, saboda mutumin da yake tsira mummunan dabaru suna kuwa ci. Aya 8, ka daina yin fushi. Ka rabu da hasala. Kada ka dami kanka, wannan baya kawo komai ba sai mugunta. Don haka idan mugunta ya faru mana, ba mu so mu rama da ƙarin mugunta. Muna so mu rinjayi mugunta da nagarta.
Wannan shirin na zuwa muku ne tare da goyon baya da taimakon abokanai da abokan tarayyar Joyce Meyer Ministries.